Yanzu dama kana zuwa wurinta ne?
A'a, ban taɓa zuwa wurinta ba, wasiƙa na rubuta mata kuma ta mai min da amsa cewar sai ta tambayi abbanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ka gamu da mace ta kirki domin iyayenta mutane ne masu mutunci. Ka ga babanta iya ganin girman mutane a garin nan.
Wallahi kaka, ni ma abin da ya sa na ce ina son ta kenan.
Gaskiya ne. Ai fa ka samu yarinya. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya hore yadda za a yi ai wannan biki. Allah ya hore mana.
Gaskiya ne. Ai kaka, ina ganin ba wani ɓata lokaci za a yi ba, kawai turawa za a yi.
Gaskiya ya kamata a tura domin babanta ba mai wasa ba ne.
Gaskiya ne, zan je in faɗa wa Abba, in ya so sai ya zo a gama komai da komai a wuce wurin.
Shi kenan. Ka je ka sanar masa. Allah ya sa a yi da Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Amin amin kaka.
Allah ya sa rabon ka ce.
Amin amin kaka.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Ni ina son ki san da cewa a rayuwata ban da wani buri face in ganki a gidana a matsayin matata.
Wallahi a duk lokacin da ka zo wurina sai in ji babu kamata a cikin matan da ke cikin duniyan nan.
Ki san wannan shine dalilin da yasa kika ga ina kaɗaita ki daga cikin ragowar mata. Saboda bana son wata barazana ta raba ni da ke.
Shi yasa na riƙe ka hannu bibbiyu, wallahi na kori duk ruɗanin da ke cikin zuciyata. Domin na san babu tamkar ka a cikin mazan yanzu, wallahi Sadam duk duniya babu wanda nake so kamar ka a cikin duniyan nan.
Kin ga shi yasa nake son in dawo daga wannan tafiyar. Saboda bana son ki ba wa wani namiji ƙofa da har zai zo ya maye gurbi na kafin in dawo.
Au daman Sadam har yanzu zuciyarka bata yarda da ni ba?
To shikenan. Ina son ki yi haƙuri. Maganar da na yi masu baki ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki, saboda kina ƙarfafa min gwiwa.
Shikenan.
A karo na farko ka ziyarci gidanmu. Karo na biyu ka sake motsa zuciyata. Lallai na yarda kana so na.
Wato ba kowane ɗan adam ba ne yake gane mai ƙaunarsa ko mai sonsa a zahiri. Kuma na yi ƙoƙari saboda ganin cewa na yadda da abin da zuciyata ta nuna min a lokacin da na ganki ganin farko.
To me ta gani?
Wato cikin ɗan wasu daƙiƙoƙi kaɗan lokacin da kika gimla, me zuciyata za ta ce? Sai ƙwaƙwalwata ta karɓi saƙo. Sai na ji ta fara bugawa. Ɗit, ɗit, ɗit. Na yi tsumayi na ga menene sakamakon al'amarin. Me idanuna zai nuna min. Kwatsam kawai sai na ga kin faɗo. Sai na wani ji wani zir har cikin zuciyata. Sai na ji tana gaya min cewa hanzarta, bita, yi mata magana. Kar kai wasa da damarka, damarka ce ta ƙarshe. Za ta karɓe ka, zuciyarku za ta zamo ɗaya. Tana da fara'a, ba ta da yaudara. Haka dai.
Kai ka cika tsokana, bar na haka, bari in ɗan baka abin sanyi ka sha.
Gidan arziki kenan. 'Yar manyan mutane. Kin iya karɓar al'umma.
Duk da haka mahaifinka ai ya fi mahaifi.
A haba.
Yawwa. Abba na fa ya ce yana son ganin ka.
Da gaske?
Insha Allah.
Alhamdulillah. An zo wajen.
Ta kama sosai. Oh, Alhaji na ce kaga ikon Allah. Yadda nake jin daɗin zaman garin nan sai na ji ba na son in bar shi.
Ai dama da haƙuri da rashin sa taƙin kaɗan ne.
Haka ne.
Musamman ma kuma da yake yanzu gashi Ramla ta samu rabo.
Haka ne. To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Na san yanzu Mujahid yana ta jira.
To za a tafi.
Bari in hanzarta.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A'a, agogo sarkin aiki. Ke koyaushe ba ki son ki huta wa rayuwarki, ki ta aiki, ki ta shara, kin yi wanke-wanke, kin yi wanki. Ki ringa hutawa mana dan Allah.
Kaga dai yawan aikin ka yawan ladanka, kaga dai ai bana yi saki ba ko?
To shikenan, ni ma zan fara yin aiki domin ni ma in samu tarin lada.
Ka san wani abu ne? Wallahi motsi nake ji a cikin cikina, ya kamata mu je asibiti.
Allah. Amma fa na ji daɗin wannan maganar taki. Kin ga? Saboda daɗin maganar nan da na ji, idan na je bakin kasuwa zan siyo miki duk abin da kike so.
To sarkin su.
A'a, ba dole in zumuɗi ba. Kuma zan ɗauke ki in kai ki asibiti birni a duba ki, a duba mun lafiyarki.
Haka za a yi?
Haka ma ya kamata. Kin ga, shiga ciki, ni zan ƙarasa aikin nan. Ki kwanta da Allah ki huta. Haka ya kamata ma. Ki shiga ciki. Kwanta. Kin gama da wannan ɓangaren ne ko kuwa?
Cikar darajar ɗa namiji a wurin mahaifina shine wadatarsa, saboda wahalar da muka sha a baya. Wannan dalilin ya sa farashin ka ya daɗa ƙaruwa a idon mahaifina, saboda na san mahaifina ba zai bani wanda bai da wadata ba kamar yadda muka sha wahala a baya.
Wato zurfafa bincike da kuma karɓa da sakamakon da na samu, gami da yadda da sanin haƙiƙanin hakan, ya janyo na tattaro tare da miƙo soyayyata zuwa gare ki.
Samun ɗa namiji game da amincewarka tabbas babban nasara ce. Idan shirinka yana kusa, to sai ka ƙara azama, saboda a koda yaushe za ka iya jin kiran mahaifina a nan kusa.
Ina sanar da ke cewar kayana a hannu suke, domin ruwan gora ana iya shansa duk ɗacinsa.
To, sai ka tanada kalaman da za ka gaya mishi, kar garin zumuɗi, ka je ka tankwaɓar da soyayyarka.
In dai batun magana ne, wannan bango na kika gani, baki kalli shafi na ba. Domin ko a makarantata ta farko da na yi, take na da abin da ake kira na baki abin magana.
Shi yasa ka cika zance ko a ga fili ga mai doki.
To. Da shige da ficen dukkanin kwangilar da ake bayarwa a fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa ba ce?
Ƙwarai kuwa, fadar shugaban ƙasa. To, daman ta ɗan yi min wasu bayani kan cewar kana ɗan yin ɗan buga-buga kamar harkar haƙa rijiyoyin burtsatsai, bohol ɗin nan, kana yin asibitocin shaka tafi, ko? To, da akwai wata kwangila da aka bayar, to wanda muka bawa ya tsaya yana ta ɗan wasanni. To da shine nake ta nazarin ko a karɓe daga hannunsa a baka. To kuma sai na ga abin da ya bata da yawa.
Ai wannan ana shi fi komai sauƙi in Abbas. Alhaji Abbas, ai wannan shi fi komai sauƙi. Ni a dawo da shi yanzu kamar ta nawa ce ta kai ta nawa kwangila?
Bata da yawa, ta miliyan 260 har da bakwai.
Sani.
A'a to ai ni da nake maka Babba wacce akwai wadda ta miliyan 1,200 da wani abu da ita nake.
Kan ta zo. Eh, a sani kawai. Eh, ai wannan yarinya ni ta mun shirme wallahi. Hakurin yarinya ke ne muke ta kuma mutane da gari, ai da ta gaya mun tun farko. Ta mun wannan bayanin. Me ma za mu tsaya mana wancan bai ta.
A'a, Ba komai, ni ma ta yi rashin hanzarin sanar da ni cewa ga harkar taka.
Ai bai kamata ba.
Ba ta yi mun bayani ba sai daga baya. Domin da ta yi, bari in kirawo shi.
Yawwa, a'a. Yarinya ki biki wa mutane bayani ba. Da kin mun bayani tun farko ni da ban zama ina tambayar Alhaji Abbas in zo sashi a gaban na mai wannan tambayoyi ba.
Wallahi.
Ai ba zai yiwu ba.
Shekaran jiya jiyan nan akwai wadda aka miƙa ta ɗanyen man fetur.
A'a. Gaskiya ne.
Abin ne dai ba rabo.
Eh, wai ya kamata mu shiga wannan din.
Garba. To kira ni. Eh, kira ni. Zai kira ni. Fada ce.
Can fada ce kenan.
Fada ce.
A'a.
Zai kira ni.
Irin wannan yarinya ke wa mutane shirme irin wannan tun farko ya zan zo saka gaban na ta maka wasu tambaye tambaye.
A ba komai, ba komai.
Habar Allah.
Ba komai. Ka san shi abu rashin dai rabo ne. Shekaran jiya jiyan nan ya karɓi takardarsa.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa?
Wallahi.
An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa.
A'a. To ai wannan ai mai sauƙi ne.
Amma yau sharri kake shiryawa.
Eh. Ya ni zan saurare ka. Wannan babu wata matsala, zan saurare ka da kaina. Eh, kar ka da. Yawwa. Abbas. Yawwa. A zauna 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 mu. Zauna zaman ka da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abbas. Wato abin da yasa kaga na kirawo ka. Na maka kira ne na musamman domin ina so mu gana da kai akan al'amarin tafiyar aurenka da yarinyar nan. Wato arzikinka da labarinsa da tsarin irin abin da ka mallaka a duniya da kuma kasancewarka wato cikakken mutum haziki ya riga ya bayyana mana a cikin gidan nan, mun fahimci duk inda lamarinka yake. Ah, Abbas, wato wani sharaɗi ne na farko da ya kamata a ce na shimfiɗa maka a game da maganar karatun ita wannan yarinya. Lalle lalle ya kamata a ce yarinyar nan ka batta ta yi karatu, kuma karatu mai zurfi. Saboda idan ta kai ga yin karatu, to kaga za ta kasance cikin irin manyan matan da ake gani a faɗa. A cikin kuma irin arzikin da Allah ya hore maka. Muna da labarin irin gidajen da ka mallaka, misali irin a Abuja, Eko, Fatakwal da dai koma dai ina dai ya kamata. Amma ni abin da nake da buƙata shine ya kamata ne ita wannan yarinya in kun kai ga tare wannan to ta zauna a Abuja. Ka san idan mace aka ce ta yi karatu mai zurfi kuma ga ta yau tana zaune a gari irin Abuja wanda kowa ya sani birni ne mai daraja a cikin faɗin ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
To za a girmama ta kuma za a ɗauke ta wato mace mai hankali mai natsuwa kuma za a bi ta. To wannan shine babban abin da sa na kirawo ka nace to ka zo mu gana in gaya maka wannan sharaɗin. Kai kuma sai mu ji naka tunanin. Ka ji dalilin kira.
To Alhaji, gaskiya na ji daɗi da shi wannan kira da aka yi min da kuma irin shaida da kyakkyawar yabo bayan zurfafa bincike da kuka yi a kaina aka gano cewa ni ɗin nan mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, mu'amala ta mai kyau ce, kuma wanda yake ƙoƙari yana bazama yana neman na kansa ne baya dogaro da wani har Allah ya kawo ni matsayin da nake ciki.
Na'am.
Akwai maganganu da muka yi da ita dangane da ɓangaren karatunta. To amma da dai a tsari na yanda dai muka yi maganar, a karatunta na farko na share fage akwai wata ƙatuwar makaranta a can garin Milan, can Italiya.
Italiya.
Eh, to da a can muka shirya za ta je ta samu ta yi wannan.
Baya ga haka kuma karatunta na biyu, wato digirinta na farko, akwai wata zabgegiyar university a garin Istanbul, can ƙasar Turkiyya kenan.
Cikin Turkawa.
Turkawa. A can za ta yi. A yanayin kusanci da kuma yanayin yanda take. Saboda na lura da yanayin halittarta da yanda aka taso da waye, to na mata sha'awar ta zauna a guri wanda yake da ɗan sanyi-sanyi, guri wanda yake da ɗan zubar da hazo a kan kari.
Allahu akbar.
Eh, akwai gida da nake da shi a Lancaster.
Gaskiya ne.
Can Birtaniya kenan.
Birtaniya.
Birtaniya. To da nan na tsara a zamanmu na shekarar farko a nan za ta yi.
To.
To amma tunda na ga kamar hankalinka ya fi karkata ga Abuja.
Wa.
Kuma eh, a'a, ai watakila ina ganin zan sake neman ta. Sai mu zauna sai mu tattauna mu ji ta ina ne ra'ayinta, ina take so ta yi, ina take so ta zauna, wannan da abin da ya zo shi kenan.
Kana ji na? Wannan dama wani tunani ne na iyakar mu nan. Amma yanzu kai wa iyaka ya naka ka tattara ta ku tafi abin ku naka tsarin yafi. A ai ba a'a ba wata dogon magana Abbas.
Wai saboda abin da babba ya hango.
Eh.
Wataƙila akwai abin da kake hasashe kuma kake lura bisa la'akari da soyayyarka da Abuja. Wataƙila ba a san.
A'a, mu yanzu duk abin da muka gano din kai naka yafi namu ganin. Kana ji na? Tunanin mu dama ta dai karatun dai ta zama irin abin da ake ta shiga cikin manya. To kai kuma sai gashi naka tunanin ashe ya malinka na ya dama ya shange. Mu tafi a naka. Eh, mu tafi a naka kudu.
To shikenan.
Haba Abbas.
Ba komai.
Ana duba wannan kuma ai wannan shine naka tunanin ai.
Ba komai.
Haba Abbas. Mu tafi a naka wallahi. Ba za ka kama kayan ciye-ciye.
To ba alhamdulillah.
A'a. To kai Abbas, ai abin da muke nema kenan. A'a.
Ka kama Allah ko ka zama dubin gobe, amma ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.
Wa alaikum salam.
Barka dai, ya al'amura?
Barka da.
Ya mutanen gida?
Lafiya. Yaya?
Allah Alhaji, dama neman taimako ne zai yi Allah, ko da akwai wani aiki a taimaka min da shi.
Bawan Allah. Wanda ya baka labari shi da kai ni helima ne ina ba mutane aiki. To abin wulakanci ne kenan. Rashin abin wulakanci ne kenan. Ka keta gurare ka zo ka shigo ka kama ka shigo wani guri ka zo kana magana wani wai aiki ka zo nema. Gaya ma kai aka ce da kai layi ake nan ina ta ba mutane aiki in ba wannan ba wancan ba wancan. Haka wani ya gaya maka? To kuma shi kenan kawai sai ka tsallako dan kare nan dan wulakanci ka zo kana gaya mana wai wani ka zo neman aiki. To da ka zo neman aiki sai ka yaya? Me za maka?
Dama
Bawan Allah, duk da ka dan Allah. Yanda ake yi mutum ka shigo cikin gidansa. Ka zo ka kama ka tattare ni. Sai ka gaya min cewa ni ne wane wane daga guri kaza. Amma hakurin ka zo ka fara gaya min ka zo neman aiki. Sai ka ce ni helima ina raba aiki.
Eh, dama Alhaji gani ne cewa ni ma daga ɗinya babba nake. Kuma ni suna na Musubahu. Shi ne yanzu da Allah idan da akwai wani ɗan aiki haka ka sama min tunda ni ma a nan garin nake cirani.
Dan Allah dakata. Haba da Allah. Garinmu ɗaya? Ina wani magana garinmu ɗaya? Na ce ina wani magana garinmu ɗaya? Ni za ka zo nan ka samu kana magana wani ɗinya babba? Dan Allah dan annabi ka ware idanunka ni ka kalle na yi kamar da wani magana mutumin ɗinya babba yanzu. Kuma sai ka zo kana ga mana wai garin ku ɗaya wani menene wai ɗinya babba kana wani ga mana wai ka zo nan a nan garin ni duk wanda yake garin ni garinmu ɗaya shi ne a nan garin nake. Kuma wacce magana da kake ni ba san ta ba. Ka sake zuwa ka bi irin wannan zancen banza zancen wofi a nan gurin.
Kawai shikenan saboda kurin ku ba yadda za a yi mutum ya samu ya huta ya saka ta wala, shikenan kawai sai a wayi gari kowa so yake kawai ya zo ya dira maka kurin, ya zo ya kawo maka wata matsala saboda kawai hauka ake yi. Na ce hauka ake yi? A?
Eh, dama ai neman.
Kaga in ka sake magana mutum sai na tsinki ka da mari. Zan tsinki ka da mari a wajen nan wallahi tallahi. Shikenan kawai saboda tsabar hauka da mai da mutane ba sa abin da suke yi ba, kowa sai ya zo ya kwaso rigima sa kurin ka zo ku zo ku da mutane kuna mutane zancen banza da kuna mutane surutu. Ma ku shi ne ya ga ma ko ba sa abin da nake yi ba. Ni ba san dalilin ma yadda aka yi ma aka bari ma har ka zo ka wuce ka shigo mu cikin gidan nan ba sa kannuka sun yaga ma duwawu ba.
Alhaji karnuka.
Tashi ka fita ka mutunci. Tashi ka fita ka mutane waje. Aikin banza aikin wofi. Kun shi kai ku zo ku da mutane da kun mutum ya sami yar daula ko yaya kun sai ku zo ku fasa mutane. Kar ka sa takalma na gaba ka. Kar ka sa takalma na, in ka sa takalma a gaba ka suka ji mu takalma za su fito su yaga ma duwawu. Kai san da ka fita ina gaya ma. To wannan wani irin hauka ne wannan? Kawai shikenan mutum bayan da mutum ya huta kenan sai kowa ya zo yana kai ka zo neman taimako, to ka neman taimako garin mu ɗaya da kai na kai na baro kwaɗin ya baba kuma za ka zo ka dame ni a nan wajen.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa? An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa, amma ka kairi yau sharri kake ta shirya.
To yanzu Abbas yaya aka yi?
Ai ba abin da za mu ce dai mu gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Domin kuwa an kammala komai.
Ye?
Ga dukkan takardun nan.
An gama komai?
Ai an kammala komai. Duk takardun da suka abin nan ɗin kwangilar da duk abubuwan da za a yi. Duk su ne nan gabaki ɗaya.
To ai kai ya kamata ka yi min bayanin yadda abin yake.
Ai haka abin yake.
To
wannan approval kenan. To da dukkanin abin da ake buƙata da tsari da yarjejeniyar da komai da inda za a tura kuɗin da inda komai inda kuma kuɗin da in sun ruɓanya in za a biya da ranar da za a biya duk suna ciki.
Komai da komai nan.
Komai da komai yana ciki. Eh, kawai yanzu abin da ya rage su wa'annan kuɗaɗe ya za ka bayar.
to Wanda za mu tura.
Eh.
To shikenan. To yanzu a baza abin da nake so. Yanzu gobe idan Allah ya kai mu, kai ya kamata ba ka zo. Ka zo ka ɗauke ni sai mu tafi banki. Mu je ga ni ga ka ga manaja. Mu zauna mu tattauna kurin a tura a baka kuɗi kai tafiya ka. Ni ina ganin abin da za mu yi kenan. Dan ba za mu tsaya mu sanya ba.
To me ya faru kuma za a tafi banki? Me da zuwa banki kuma?
To yanzu za a je kuɗi a irin wannan kuɗin zo a je sa a gida? Ai ba zai yiwu ba, kai ma ka sani.
To ai Alhaji yanzu zamani fa ya zo yanzu e bankin ake yi.
Wanne ne kuma e bankin?
Electronic. Wanda ake amfani da waya a tura ko kuma da kwamfuta.
In na fahimce ka, ni manaja duran da na je banki ko za a yi wata harka ko wani abu za a yi, sai in ga ɗauki waya a taɓa dan a taɓa can ana taɓa taɓa taɓi. Ya ma shi ne ya samu komai na ba taɓa gane ma ya ake buɗe a yi ba.
Ya sa ma a ciki.
Haka ice da
mu gani.
Haka ice da ka gani? Saboda haka ni abin da ya gaya min kenan ya ma ce ya ma sa mun a ciki.
To
in je office din zauna sai a taɓa dan a taɓa nan a taɓa can a ce wai ga yadda ake.
Ai kuwa ga application nan a ciki.
To yawa yana ciki ko?
Eh, yana ciki.
To
ya saka. Eh, kuɗin miliyan 267.
Miliyan 267. To ka sa 70 da miliyan 272. Eh. Eh. Eh.
Da 67.
Na fahimta.
Ka ƙara biyar kenan ai.
A wannan taka ce. Ka sha ruwa. Ha, Allah tuba Abbas mutumin da ya kawo harka irin wannan ko ba da shugaban kasa ka sha ruwa da wannan miliyan 5.
Biyar? Rigis.
Eh. Eh. Eh.
Akwai wasu lambo password din naka.
Kamar ya lamba?
Wata lamba da suka na tab sun ba su ba da
idan za a buɗe irin wannan ba?
Eh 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 eh.
In za a buɗe lambar da za a tura banki.
Eh eh eh.
Haka. Kwarai da gaske. Sa ɗaya.
To. Ɗaya na sa.
Yawwa ka sa?
Na saka.
To sai ka sa uku.
Uku. Hudu.
To sai biyar.
Biyar. Sai biyar.
Eh, ai biyan kawai muka ɗauke.
Na danna. Eh.
Ina sanar ce a samu haka saboda na fara kirge daga ɗaya na ɗauke biyu na san zuwa biyar to shikenan.
Alhaji, ai sun ɗau hanya.
To.
Ina za su?
Can.
Fada shugaban kasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ai harka irin wannan ita ce mai kyau.
Wallahi ciki sauƙi.
Ka gani?
Kai salin alin ni salin alin.
Alhamdulillah. To abin da ake buƙata kenan.
Gaskiya.
Eh, ƙwarai da gaske. Madalla.
Allah ba.
Ai wannan ai waya ta ce ko?
Au to.
Yawwa. To ka gani. To yanzu kenan ni yanzu kurin in waraka in zauna in abin nan.
Kawai idan abin ya zo an kammala komai za su yi magana.
To ka dai ɗebe biyar ɗin.
Wani? A tun yaushe. Ai na raba musu hanya, waɗannan sun yi nan, waɗannan sun yi nan.
Madalla.
To shi kenan. Masha Allah.
Alhaji, lafiya?
Habiba. Yau nawa ga wata ne?
Yau?
Eh.
Yau 6 ga watan 7.
Watan 7 ba kika ce?
Eh.
6 ga watan 7.
6 ga watan 7 yau.
Saura wata ɗaya kenan.
Lafiya?
Tabbas saura wata ɗaya. Ina zuwa. Ina zuwa.
Me ya faru? Me ya samu wannan bawan Allah ne Fatima?
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa?
Wato barista, abin da sa na kira ka. Ka san Bahaushe ya ce lokacin iska ake cin ɗan jinjiri. Ko ba haka ba? Don haka na kira ka nake son mu yi magana da kai ta nutsuwa ta fahimta. Ka san a nan ne mu za mu samu mu tsira mu fita da fitar mu kuma mu san inda muka nufa.
Ban fahimce ka ba Alhaji.
Yawwa, shi sa tun farko ce da kai lokacin iska ake cin ɗan jinjimi. Barista, ka san cewa kai ne kake kula da dukiya Alhaji Bashir. Duk wani abu na abin da yake cikin dukiyar nan ka san shi.
Gaskiya ne, na san dukiya Alhaji da take ƙasar waje da kuma ta nan cikin gida.
Yawwa barista, ka san gaba, ka san baya, ka san tsakiya. To barista, ni ne yanzu nake kula da dukiyar nan kamar yadda ka sani. Kuma lokaci ne yayi kafin a samu wani juyi, tunda ka san al'amarin ne na cewa kawai unguwar ƙemin tuno na zuwa ce ba na kayana. Eh? To so nake yi barista ka tsara mana ka yi irin naku na 'yan boko, irin naku na wanda suka san lissafi, wanda za a goga a tara a ɗefe a kuma sa hannu. Abin da nake buƙata kenan kawai. Ka ware mana wani abu mai tsoka mai kauri wanda za mu iya samu mu tsira da shi. Babban alƙawarin da zan maka a nan, in har kai mun wannan, to ni kuma zan a cikin kaso 3 zan ware kashi 1 da kwata baka. Kaga ba mai ci. Allah ya sa ka fahimce ni. Domin in muka yi wannan barista shine za mu tsira. Yanzu ka zo ka tsaya kana wani magana wani ai shikenan sai daga lafazin da aka baka sai wani a yau in Alhaji ya faɗi ya mutu, ƴaƴansa ne za su kwashe komai da iyalansa. Amma kafin a ce ya kai ga mutuwa, kai kana nan a raye, ni ina nan a raye, kafin mun samu mun tsira da na bakin mu, dan abin da muka tsira shi shikenan kurin mu kashe mu rufe ba mai ci. To shi za na kira ka. Eh, ya kaga tsarin abin?
Hakan.
Akwai fita ko?
Akwai fita sosai.
To wallahi barista ina gaya ma, in dai Allah ya sa Allah ya taimake mu kai wannan kasin bata ka sai ta koma tana kishi. Kuma shi kansa wannan sankon naka da kake gani, Allah ina gaya ma in kuɗin nan yazo sai ka rinka yawo da hular kwano.
Me yasa?
Yara. Kyalli zai riƙa yara kuma sai ya hada danko su harbe ka. Allah ke shi take kome sheki ina gaya ma.
Kuma nan gaba sai ka sa hular kwano zaka fito don san wanka haske zai.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene ya sa ka canjawa?
Allah ina gaya maka saboda yara. Yaran garin nan ba kunya ce da su ba, sai su haɗa danko in gaya maka. To abin da ba nake gudu kenan barista. To shine kurin abin da nake so.
An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa, amma ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.
Eh. Ayo, ayo, Allah na tuba. Yo ai ita dukiya maganin mai ita take ji. Allah wallahi. Ni ba wani abu nake buƙata ba. Kawai a gaya min me ake buƙata ne kuma kawai in turo da kuɗi. Ta nake shi kenan. Eh. Was. Za mu yi magana. Za mu yi magana. Ko bisa ya dai?
Lafiya ce ta kawo haka. To me ba? Ba abin mamaki ba ne. Ka gane? Sani, ba abin mamaki ba ne.
Ku Zazzau.
Sani, ita dukiya ba da ka ake tara ta ba, sai da ilimi da hankali da basira. Sai an yi haƙuri an yi juriya. Ba ci ma zaune ake yi a tara dukiya ba.
Alhaji lafiya?
Samu guri ki zauna. Ki ji abin da ya faru ni da wannan waye cuci wani.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene yasa ka canjawa? An kai ka inuwa don hutu ka yi mantawa.
To abin da ya sa ka ga na shirya wannan.
Ka kairi yau sharri kake ta shiryawa.
Tunani biyu ne. Domin idan mu yau ne ba yau mu ne gobe ba mu ba ne. Na farko in shiga cikin talakawa in ji abin da suke ji, in ɗanɗana baƙin cikin talaucin na yunwa da sauro da fatara da rashi. Domin in ga cewa ya zama wa'azi gare ni in ga yadda zan taimake su kuma na je na gani. Abu na biyu, na baka amana don in gwada ka, ashe kai ba mai amana ba ne. Shi wannan yaro da izo Abbas, ka ɗauka abokin business ne, ni na turo shi, amma da ke kai hankakan takara ne, ka ɗauka cewa ya zo ne ku yi business. To magana ta zo ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Shigo zauna. Yanzu za ka tashi daga gidan nan, yanzu. Ka tattare naka naka da kai da iyalinka, yadda ka shigo ka fita. Tsakanina da kai kuma babu abin da zan ce illa Allahumma tafatsini ni wallahi tallahi. Saurara tukuna yalla bai.
Amma wallahi Alhaji baka kyauta ba. Allah ya isa tsakanina da kai. Alhaji wallahi sai ka sake ni. Wallahi zamana da ni da kai ya kare a cikin gidan nan wallahi. Maci amana, mazalinci, ai ban san halinka haka yake ba wallahi. Aure na da ni da kai wallahi yau ya kare sai ka sake ni.
Ba wani gina ne magana dan Allah da Annabi.
Wallahi sai ka sake ni na daina zama da kai.
Alhaji wallahi wallahi na.
Kaka, ku tattare naku ya naku umma ta gaida Aisha. Ai ƙarya ta ƙarewa boriya ka boka. Ka gane? Ka bar gidan nan kenan haihata haihata kuma sai ka yi prison.
Haka yaɗe. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi a yafe mu. Ni wannan rana ma da ita gara mutuwa ta ranka yaɗe wallahi. Dan Allah dan Annabi ranka yaɗe ka yi haƙuri wallahi sharrin shaiɗan ne dan Allah ka yafe mu.
To shikenan, yalla bai dan saurara. Ka je dan kanka, na baka da Allah. Abinda ka ga za ka yi da sharri da kai mu da turo da mutane a halaka ni, ka je kai da ubangijin da ya halicce mu. Ba abin da zan yi. Kai zan ɗora ka akan harkoki yanzu. Ka gane? Abbas, ƙoƙarin da kai ba zan baka haka ba. Akwai Abin da na shirya zan maka na musamman. Allah ya saka ma da alheri. Sadam, ka zama dan uwa saboda surukuta. Ka gane? Abin da na baka na dukiya ka riƙe, to zaka ci gaba da juyawa. Kuma zan ma wani abu na musamman, ka bari sai na samu nutsuwa tukuna. Duk ku bari sai na gama nutsuwa. Hajiya, a saurare ni dan wani lokaci kaɗan.
Allah ya saka.
Yanzu magana ta zo ƙarshe. Dan kan mu watsi a banza, sai mu taru mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amma ka alkhairi daure kai kwatantawa, ka kauta hanya mene.